Assalamu alaikum. Muna soyayya da wata yarinya, amma na sanar a gurin iyayenta, sai kuma daga baya iyayena magabata na suka ga akwai wata yarinya da ya dace a ce nasu a dangi yar uwa, to ni kuma ba zan iya ce musu a'a ba, na karɓa. Kuma daman can ba zan ce ba na san ta ba tunda matsayina ta yar uwata. To ana cikin haka sai na sanar da iyayen wacce tsohuwar budurwar tawa cewa gashi a gidanmu an ce ga wacce ya kamata in so kaza kaza kaza, amma dan Allah su yi haƙuri. Na gaya musu, na sa abokina ya gaya musu, ita ma yarinyar na gaya mata, kuma na kira mamanta na gaya mata. Still duka dai sun sani da ita da abbansu da ummansu. To sai muka ci gaba da wannan soyayya da yar uwar tawa haka. To muna cikin soyayya haka, kwatsam azumin da ya shige haka, akalla mun haura kusan shekara 2 ma, sai ta aru wayata za ta yi turi.
Ita ‘yar uwar taka kenan?
Ita yar uwar ta ce ta aru wayata za ta yi turi. To da ta ara za ta yi turi, sai ta ga tsohon cacin ɗina da budurwata wacce daman kuma ta santa, kafin haɗa mu da ita ta san muna tare muna soyayya da ita.
Ma'ana labarin ta ka bata ko kuma dama can ta sani?
Daman can ta santa, a duk muna unguwa ɗaya. Ita baba ita kanta tsohuwar budurwar ta san yarinyar, ta san gidanmu. To shikenan da ta ga chatin ɗin bata ce min da komai ba haka, sai bayan an kwana biyu muna waya, sai nake cewa na ɗan gaji haka zan kwanta in yi bacci. Sai take cewa ba ni nan ba kwanciya za ka kai bacci ba, chatin za ka je kai da wance kaza kaza kaza. A haka na ɗauka ba abin zafi ba ne, to amma kafin da ta gama faɗanta ta gama masifa sai take cewa to shikenan Allah ya haɗa kowa da rabansa.
To wata magana ka faɗa mata ne wadda ta ɓata mata rai da har yasa ta faɗa ma cewar Allah haɗa kowa da rabansa?
Ai kwata-kwata ni ba ma ta banna na yi magana ba, da ta fara yi ai zancen ta ta ringa faɗanta da ta ga wannan chatan ɗin, ta ringa hauta nan ba ta nan take sauka ba. A lokacin na ɗauka kamar irin fushi ne na soyayya haka, sai na kira ta ta ki ɗaga, sai ne mata text message, shi ma ta kira fly, da yake dare ne da safe ma na kuma mata text message ta kira fly, na kuma mata text message ba ta reply ba. At least na jira kusan kwana 3 ne mata text message akalla sau 2 ko sau 3, duk ba wadda ta reply. To ana cikin haka da na dawo sai kakanmu balan manta ba ranar Alhamis ma na yi ma azumi, ita ma ta yi haka na Litinin da Alhamis, sai take cewa da ni mata biyu za ka yi tashi guda ko mace ɗaya? Sai nake cewa mace ɗaya mana, tunda ita nake da ra'ayi kaza kaza. Sai nake cewa da ta to ayi haƙuri, na san na yi laifi tunda ba ni da alaka da waccar an ga cacin ɗinta kaza kaza. Na ce amma ba fa wani abu ba ne na cacin da aka gani a ciki. To bacin mun gama haka da ita take cewa to nan ta zo ta same ta ta nema ta kuka, har take gaya mata gashi gashi.
Ita ‘yar uwar ta ku kenan wadda aka bata.
Ita ƴar uwar tamu, eh, sai take cewa gashi gashi, sai take cewa to amma ta samun ta yin magana, ta samun ta yin magana, na gaya mata gashi gashi amma ya haƙuri. To ranar Juma'a shine take ce min to na isar da saƙon ka, ban ma san sako ta bata ta ji yadda ake ciki, ta ce za ta gaya mata ba. To ana haka kwatsam kawai sai muka haɗu da mansu, sai take cewa da ni dama ina neman ka. Sai nake cewa to bacin mun gama gaisa sai take cewa kaban min ƴata ta huta. Sai na daga kai ma na kalle ta na ce haka kika ce, ta ce na ce to Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Sai take ce Allah ya haɗa kowa da rabansa. Na kallon kamar tilasta ma aka kaso ta, tunda lokacin ma na faɗi wata magana ce inda tilasta mun aka yi na so ta, da tun a lokacin ma zan faɗa, ai ba zai iya tilasta mun in so abin da bana so ba, amma tunda har kika ga na karɓa ina son ta. To bacin mun yan gama haka kwana 2 da ita, sai kakanmu take cewa to na samu yarinyar mun yi magana. To ranar Talata haka sai na kira ta a waya, tana makaranta, sai nake cewa za ina so mu haɗu yau za mu ɗan yi magana. Sai take cewa to. Sai a lokacin ƙarfe 8 ɗin ma sai nake kiranta, sai take cewa ba za mu haɗu ba. Kuma daman ta sa waya ta a blacklist, duk kiran da ne mata ba wai da layina ne mata ba, sai dan a waya in kira ta, amma kwata-kwatan na kira ta ma ba ta shiga, amma sako na tura kuma yana shiga.
Amma hakan baya nuna maka cewar ta daina son naka ka haƙura da ita?
Ito ai shine abin da na kasa ganewa har yanzu.
To an kai kuɗi ne ko kuma magana aka mai ƙarfi tsakaninka da ita yarinyar?
An yi magana mai ƙarfi ma tsakanina da ita fiye da yadda ma baka tunani, domin su kansu ma magabatan namu sai da suka yi magana sannan ma aka ce to mu je mu daidaita kanmu, muka je kuma muka daidaita kanmu kuma muka yi magana. To amma kuma akwai abin da na ɗan duba gaskiya, ina kallon kamar ita mahaifiyarta a farkon abin bata so a yi haɗin gida ba, tunda ai kafin ta amsa sai da mahaifiyarta da mahaifinta sannan suka amince, sannan daga baya ita ta amince.
Amma misali tunda ba mahaifiyarta bace za ta aure da ita, tana da mahaifi a raye ko? Me yasa baka same shi ka faɗa mai duk wani hali da ake ciki ba?
Shi ya sani.
To baya ɗaukar mataki ne?
An ce ya ɗauki mataki ya yi faɗa, kuma ni ma a lokacin da waccan magana suka faɗa suka ce Allah ya haɗa kowa da rabansa, sai da na zo ita ƙanin babanta da yake samu na ya aka ya aka sai nake gaya masa gashi gashi, har na ɗauko waya ta man nuna mai chatin ɗin da duk yadda muka yi na ita budurwar tawa. Ita ma kuma bacin na taɓa haɗuwa da ita ta yi chatin da wani, amma ban nuna mata ba, tsohon malamin ta ne. Ita da kanta ta kawo zancen mai isa kai wa bani magana, wayarta tana hannuna a WhatsApp, sai yake mun magana a Zara kina online kenan.
Sai nake cewa eh. Sai yake cewa to turo min da hoton naki da muka yi magana. Sai nace akan me zan turo ma da hoto na, baka san ni ba, ban san ka ba. Sai yake cewa ni ne wadda muka yi magana da ke a Facebook, sai fullahi kaza kaza kaza. Har na tura masa ma da hotonta. Ita da kanta da aka kwana biyu sai take ganin ai bai dace ba, ka take tambaya ta akan me zaka tura. Nace ya zai kun yi magana da mutum a Facebook kuma in ki tura mai da abokin mai alƙawarin zaki tura mai.
Amma hakan tunda kuna tare da ita bai sa ka yi kishi ba ka faɗa mai cewar an mata miji yanzu?
Ba akwai dalili guda ɗaya. Na ji kishi, na ji nauyi.
So kake ka gano
To amma so nake in samu abin da nake so in samu na point.
Ma'ana kana so ka gano wata menene alaƙa ko kuma menene alaƙar sa da ita?
Yawwa, ni gaskiya tsakanin ni da ita ina da ita 100%, kuma har yanzu ko da aka samu wannan matsalar na yadda da ita. Amma ita ba lalle ta yarda da ni ba saboda ta ga na yi alaka da waccar kuma ta san cewa a baya ina son ta.
Tana kula wannan yanzu ko kuwa?
A yanzu gaskiya ba zan ce tana da saurayi ba, amma kuma ka san ita mace in tana da shi, tunda ni na gida ne ita ma na gida ne, sako zai dawo kunni, bai zama lalle ta ringa kula a yadda saƙon zai dawo ba.
Misali tunda kuna tare unguwa ɗaya za ka ga samari ko saurayi yana zuwa gunta, duk baka ganin haka?
Gaskiya ba sa zuwa gunta. Nan kwanaki ne ma na ji an taɓa cewa wani saurayi ya biyo ta ta shiga gidan kanin ita baban nata. To babban abin da ya ban haushi shine ma a cikin lamarin da gaskiya wadda na roki Allah ma soyayya ta fara raguwa daga cikin raina shine ita tsohuwar budurwar ta sai aka ce ina raga ta gun Fati da azumi ne mata kayan shan ruwa, da sallah ne mata tushin sallah, sannan kuma ina zuwa zance ina me ita kanin baban nata yake gaya mun.
To me gaskiyar wannan zargi da ake ma?
A lokacin da ya gaya mun sai nake cewa to an zo gurin, nake cewa ni abu ɗaya nake so, duk lokacin da aka faɗi magana a kaina ina so a kira ni a tambaye ni abin da ake zargin ka haka ne. Idan na ce eh haka ne, sai a ɗau matakin da za a ɗauka a kaina. Idan na ce ba haka ba ne, sai a je a bincike. Idan aka bincike aka tabbatar da haka ne, na zama abu biyu, ga na yi laifi ga na zama makaryaci. Amma kwata-kwata ba a yi min wannan ba a matsayin na ɗan adam, ba a ban dama ba, wadda ina tunanin ko gaban alkali aka je aka ce ka yi laifi ka yi sata yau, sai ya baka dama ana tuhumar ka da sata har sai ka amsa. In baka amsa ba zai ce a je a yi bincike, ya ajiye ka, ko kuma ya ce sai an yi bincike a dawo rana kaza a yanke hukunci.
Kana zargin cewar watakila akwai waɗanda suke ƙago wani abu suna faɗa don su raba ka da yarinya kenan?
Ina sosai ma kuwa ma an kakkago, tunda shi a lokacin da wannan zancen ya zo shi kanin mahaifiyar nata ai na gaya mata na ce okay, to na fada gaya kakanmu na ce wancan na ɗauka na yi kuskure na yi laifi, amma yanzu ba laifi ne ba tunda abin ya to da haka. Na ce ni ina kallon a yanayi na rayuwa ba za a ce za a alakanta min da macen da ya kamata a ce na yi mu'amala ba ko wata zan yi mu'amala.
Kana zargin ɓangaren mahaifiyarta ne watakila suke so su baka matsala ko kuwa?
Kusan su ne ma.
Akwai wani ɗan mushkila ne ko kuma wani matsala tsakaninka da su?
Ni babu wata matsala tsakanina da su. Kawai dai da yake dai galibin muna ɗan yin auren zumunci haka, ita kaka ta mu akwai ran da ranta ya taɓa ɓaci take cewa Allah ya wadaran haka auren zumunci yake, kuma daga ɓangaren sa aka samu.
To wataƙila wannan abin kake tunani tasiri yana zuwa ya raba tsakaninka da yarinyar?
Wataƙil wannan abin nake tunani sosai ma kuwa wannan ya ɗan yi tasiri, tunda ita in banda zan ce ya yi tasiri, ya za a yi ba taɓa samu na da wani laifi ba tsawon shekarun da muke. Kuma ni ina tunanin kawai babanta daman ta karɓa ne sanadin manya magabata da iyayenta da mahaifin yarinyar da kuwa.
Ma'ana an tilasta mata.
Yawwa, kamar ko da ba tilasta mata ba dai kamar su suka karɓa sun fi ƙarfi, tunda ai ka san abu a dangi idan jama'a kowa ya karɓa yayi madalla, kai a matsayinka na bare dole ka danne ko da baka so.
Yanzu misali ina makomar ita tsohuwar budurwar taka, kuna tare ne har yanzu ko kuma zargi ne dai kawai ake taima?
A'a, ita tsohuwar budurwa ta fa tun a lokacin da yanzu misali a me zaka ɗauke ni, na gama na gaya iyayenta gashi gashi halin da ake ciki, a matsayin su iyayenta a cewa gani sun gani da yar su, ko na je gurinta ko ina zuwa gunta ko ina raka ta unguwa, me ya kamata?
Bayan sun san ga tsohuwar maganar ka da ita 'yar uwar taka.
Yauwa, kuma sun san ga saƙon da na turo, me ya kamata su yi? Su bincike a kaina. A matsayin na mai hankali ma ban isa in je ba. In an ce mun to ita kuma waccan maganar fa ai ba kima ba mutunci a cikin ta. Ka gani ita kuma abin rashin lissafin da aka idan na ce na koma gun ko ina son wata budurwa daban, wannan fa mahaifin yarinyar nan dole da shi za a nemo min aure. Da wani ido zan kalle shi in ce yanzu ba tare nake da yar gaba wacce nake so za a nemo min aure da ita?
In shawara ta canja ai hakan ma sai iya faruwa.
Ba zai faru ba. Ai ni duk abin da nake tunani a rayuwa na ɗauke shi tamkar mahaifi a matsayina na ɗan uwana. Duk yadda mahaifina zai iya ce min i kaza, shi ma zai iya sa ni in ce in yi kaza.
Shi ma zai iya cewa.
Bambancin sa da mahaifina kawai mahaifina haifa ta yayi, amma duk wani abu da kake tunani a rayuwata zai iya sa ɗansa yayi na cikinsa, haka zai sa ni in yi.
Yanzu a wani hali ake?
Halin da ake ciki ni shine shi ya ce ban isa ba a matsayin shi mahaifin yarinyar ya ce a ga na ce ba zan rabu da ita ba.
Shi wa kenan? Ya ce ba za ka rabu da yarinyar ba.
Kuma sannan still mun yi magana da mahaifina, nake karanta mai gashi gashi, nake cewa to ni gaskiya na haƙura, saboda gaskiya ina da fushi da abin da na haƙura tunda ina kallon na rasa mahaifiyata ma balantana wata ƴa mace, saboda gashi kes ɗin da ya fara tasowa, tunda akwai furicin da yake min tasiri a zuciyata. Akwai kanwan mamansa da take cewa da ni ko da na aure ta tunda ina son wata ba adalci zan mata ba. Wannan ine mun ciwo har ko da yaushe.
Amma misali baka ganin harkar aure ko kuma duk wata harka ana fuskantar irin wannan kalubalen, me zai hana ka daure ka cije har aka yi gaci?
Kai ne mutum na ba adadi a wadda ya faɗi irin wannan kalmar.
Ita kanta wacce take yaya take a gunsa, kuma ita ce ta raine ni, kuma uwa take a gurina. Haka ta ce min, ta ce duk ita ba ma ta taɓa yin magana akan wannan kiss ɗin ba. Za ta ce duk akwai ran da kawai na faɗa dai a gaban ta, ta ce ni na hakura. Ta ce ta ga abin da ya fi haka ma, da harka aure ana yi dole ma daga bayan Allah yi matarka ce matarka ce.
Yanzu akwai shawarar yiwuwar koma gun tsohuwar budurwarka ko kuwa?
A'a, wannan babu wannan zancen, na riga na hakura.
To wata ka sake nema ko kuwa?
Akwai wacce gaskiya ina so in ba ta dama, to amma sakamakon wa'ancan furicin da iyaye na da ita mahaifinta yanzu idan ya ce gashi kaza ba za mu rabu, kamar yadda mahaifina ya ce idan na yi masa haka na watsa masa ƙasa a ido.
Na cewar ba za ku rabu ba.
Ita ce ita kuma yarinyar yanzu idan na ce zan koma gunta ban ma san da wata siga da wanne salo da wacce magana ma ya kamata in koma gunta ba.
Kana tsoron ta kenan ko kuwa?
A'a, ba wai ina tsoron ta ba, ai tsoron wani zance da nake tunanin zai je kuma dawowa.
Tsoron wani abu da ya faru?
Kuma ka san yanzu kamar tana kallon idan na koma da ita kanta mahaifiyar ta hanya su iya tasirin kamar ko dan ina so ne, shi yasa to yanzu za a iya yi.
To menene idan kana so misali, ai dama haka ake so, ka so abin da kake so har ka kai ga ka mallake shi.
Eh, haka ne. To amma me akwai abin dubawa ai a ciki. Ni ina kallon kamar ita ai yanzu idan na ce na koma matan ta riga ta wancan firitin, ban sani ba tana so din ko ba ta so.
Yanzu me wata shawara kake nema gun mai sauraro?
Gaskiya ina neman shawarwari da yawa a gun mai sauraro.
Kamar wanne da wanne kenan?
Na farko, idan har na san galibin masu sauraro za su ce in koma gurinta mu daidaita, to idan na koma gurinta me zan ce mata? Kuma ni na san zan fuskanci challenges a wajen komawa da yawa. Wannan shine ni kawai abin da nake shakka. Amma ni kuma gaskiya har ga Allah ina son a ce na yi wata daban. In bar kawai in rabu da ita, saboda ban san matsaloli me za su taso nan gaba ba a harka ta auratayya.
Ma'ana so kake kai ma ka rabu da ita ka huta kenan.
Bana so in yi aure a ce wai dan gashi ta salata an samu matsala a dangi ko wani abu. Duk da bana fata.
Yanzu wannan shawarar ita kaɗai ce kake nema gun mai sauraro?
Duk da shawarar da yake kallon ta dace a gurin mai sauraro, a kowa da kowa tunaninsa, shin in rabu da ita wannan din ko kuma in yi haƙuri in koma mata in ga ya yanayin abin da zai kama, in kuma in rabu da ita mu tafi gun wacce in samu ita sabuwar, duk da ita ma ban bayyana mata ba.
Ita sabuwar kenan.
To amma dai ina yunƙuri in dai an samu matsala ta in an rabu gaba ɗaya zan iya koma can.
Amma dai kana yunƙuri in dai nan wajen an samu matsalar ta ma'ana an rabu gaba ɗaya. To mai sauraro, kun ji shawarar da shi wannan bawan Allah ke nema, shin ya rabu da wannan ƴar uwar tasa ya je ga wannan sabuwar budurwar da yayi, ko kuwa ya koma gun ƴar uwar tasa, ma'ana wadda suke tare da ita? Wannan shawarar yake nema a bashi.
Mai abun mamaki soyayya, mai abun ban tausayi a rayuwa shine so.
Mai abin mamaki soyayya, mai abin ban tausayi a rayuwa shine so.
Zana sa sarki na kaligina, shi yake sa ƙauna a zuciya, mai duba shi ya san soyayya. Da ƙauna zuciya ta karɓa da ni da ke mai duba a zahirin soyayya, in kin ji batuna ita dai soyayya da finta sai an duba kar ku yo ta baba. Soyayya mai abun ban tausayi a rayuwa shine so.
Wayyo soyayya mai ƙauna, warware soyayya sai an tarayya, in an tarayya zance na, ita dai kalmar so furta ta ba a ƙarya, ni da kai mai sona kan ƙauna, raliyar soyayya da ni da kai ba ƙarya, kar mu bar junanmu so juna, a rayuwar soyayya ni kwa ban ja baya.
Fagen batun soyayya na wahala tun ina ɗan yaro nake ta so mai tsafta akan batun soyayya. Mai kalla an ce ban da shi akan hakan da na furta tunaninsa aƙalla. Mai kalla batun kuɗi shi ne so akan ko ba shi da tsafta shi so ra'ayi ne ba talla zuciya ta karɓa batun kuɗi bai zo ba.
Fice barbatun adawa ko adawa, sansani na mayaka da ni da ke mun kauce, barganin sa'aranmu zotawa mahassada ko maƙiya da ni da ke mun dace, barbatun ƴan raki, sansanin soyayya da ni da ke mun yi gaba.
Eh, na san zan murna da ganin ka, idanuwa sun ganka, jinin jiki ya amsa, zan sanya sarewa ba shakka, kamshi na jikin ka na ji shi sassa sassa, fitar aman bakin ka na shaka, zuciya ta karɓa, ruhi na sassa sassa, zaniyo alfari da ni da kai, cikar burinmu ya fari sai mai murna.
Mai abun mamaki soyayya, mai abun ban tausayi a rayuwa shine so.
Mai abin mamaki soyayya,